Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Karo na biyu akan abin da ya shafi basir. Mun ba da taimakon magungunan basir da kuma yanayin hanyoyi da za a bi domin daƙile shi ciwon basir ɗin. Kullum dai muka zo kan maganar basir, sai mun maimaita muku abubuwan da basir yake buƙata. Domin buƙatar shi ce wannan abubuwan. To idan yana da buƙata kuna ba shi buƙatar, to fa magana wai a warke bai taso ba. So da yawa kullum muna magana ne domin kiyaye abubuwan da ake faɗa ɗin, su ne kusan kashi 2 bisa ukun samun lafiyarka, su ne kashi 2 bisa ukun samun lafiyarki. Aigishe kowane irin basir ne, ɗauke shi kowane iri. Basir ne mai kumburin ciki, basir ne mai fitar iska, basir ne mai sa zawo, basir ne mai sa taurin bayan gida, basir ne mai sa fitar baya, basir ne mai sa tsiro, basir ne mai sa ƙaiƙayin dubura, duk da akwai sanyi, ciwon sanyi da yake sa ƙaiƙayin dubura, amma shi na basir ya bambanta. Mun ba ku taimako bila adadin akan abin da ya shafi magungunan da za ku yi. Shimfiɗa shine kiyayewa. Ya zama wajibi duk mutumin da yake da basir ya yi ma kanshi ƙiyamin laili, ya daina amfani da shayi, tea kwata-kwata. Wani zai ce maka ko mai madara ko mai bombita ne, in dai ruwan zafi ne ka yanke shi kai wata ɗaya baka sha ba, za ka kira ni ka ban labari. Abu na biyu shine yaji. Duk abin da za a ci a ce sai an ɗebo yaji an barbaɗa, kiyaye shi tsawon wata ɗaya ka sha mamaki. Ko tarugu miya ce ta dage-dage ko miyar wace ce a sa tarugu yayi yawa, ka kiyaye shi tsawon wata ɗaya, za ka yi mana addu'a a kan shawarar da muka baka. Abu na uku shine duk wani abu da ya shafi zaƙi, duk abin da ya shafi akwai zaƙi sosai a cikin shi, to shi ma ka kiyaye shi tsawon wata ɗaya, za ka kira mu kai mana addu'a. Abu na huɗu shine duk wani abu mai maiƙo, maiƙo saɓanin manja da man zaitun, waɗannan ba sa ciki. Amma in dai waɗannan fararen mayukan ne da muke amfani da su, kama daga man gurya, man gyaɗa, man waye, fararen man nan, to ka kiyaye duk wani abu da yake da maiƙo tsawon wata guda. Wallahi ko baka sha komai ba, za ka ji cikin kashi 100 kashi 70 na ciwon basir ɗinka ya tafi. To in ka haɗa da wannan maganin da za mu faɗa, insha Allahu rabbi warkewa za a yi gaba ɗaya. Shine abin da muka ce a ɗibi garin goruba. Garin goruba, kowa ya san goruba wadda ake daddaka ta ake gwigwayar ta, to akwai garinta ana saida ko ina. Sai ka samu garinta kamar cokali ɗaya babba, sai ka samu bagaruwa ko bagaruwar ko garin, in garin ne ka samu kwatan cokali, ya'ani rabin ƙaramin cokali, sai ka haɗa da mene, da ita wannan goruba cokali ɗaya, sai a dafa shi ya dahu sosai kamar yadda ake dafa shayi, sai a tace, sai a sa zuma, sai a sha. Idan kuma yadda zamani ya zo yanzu, alhamdulillah, kamar mu muna da ita wannan gorubar da aka maida ita Lipton. Lipton ta zama Lipton, an niƙe ta, an tsaftace ta, wadda sai dai ka ɗauki Lipton ɗin ka sa a cikin ya'ani ruwan zafi. So za ka iya, in kana buƙatar Lipton ɗin na goruba muna da shi, duk inda kake za a iya tura maka. To sai ka ɗauki Lipton ƙwara biyu ka zuba, ka jiƙa shi. Shi kanshi garin bagaruwar muna da shi, in mutum yana buƙata dakakke wanda aka tankaɗe shi aka tsaftace shi, in kana buƙata sai ka yi mana magana, za ka samu a wajenmu. In kuma babu, duk inda kake ka dai ji bayanin. So in aka dafa shi ya dahu, sai a sa zuma sai a sha. Tsawon sati 2 kana sha. Ka kiyaye waɗancan dokoki da muka faɗa, ka yi wannan, sai ka saurari hukuncin Ubangiji. Allah ya warkar da marasa lafiyar mu, Allah kuma ya ƙara mana lafiya ingantacciya. Allah ya sa ku gwada.